Yanzu akwai wani kulob a Saudiyya, shi kuma ya yi wa Messi tayin kuɗi wanda suka wuce na Ronaldo, cewa in dai zai koma ƙungiyarsu, ma'ana dai yanzu wani kulob iya neman Lionel Messi na Argentina ya koma can. Kuma wannan gidan jaridar, ba na so in kama sunansa, ya ce wannan ƙungiyar da take neman Messi ita ce babbar abokiyar hamayyar ƙungiyar da ta ɗauki Ronaldo. Wato abin da ake kira El Clasico zai koma Saudiyya. Abin da nake so ka kalla a nan, yanzu ƙoƙari ma ake yi, kaga yanzu idan Ronaldo ya koma Saudiyya wani kulob, kuma Messi ya koma kishiyar wannan kulob ɗin a ƙasar. To kaga ai yanzu duniyar ƙwallon ƙafa ma ta koma can. Domin waɗannan mutum biyun dama su ne dai a yanzu wanda duniyar ƙwallon ƙafa take kallo. Ka fahimci wannan matsalar da ake magana? Wannan matsalar ba ƙaramar matsala ba ce ba. To ko shakka babu kenan akwai yiwuwar, ina jin kana nan ma za ka ji cewa an rage tikiti, kuɗin tikiti, an rage tsadar zuwa Saudiyya ɗin saboda kallon wasannin wa'annan mutanen. To ina jin talaka sai ya amfani da wannan damar kuma ya je ya umara. Amma dai ina tabbatar da cewa wannan a fili yake cewa abin da Saudiyya take nema shine ta mayar da hankali, wato ta mayar da hankalin duniya ta ƙwallon ƙafa ma gaba ɗaya ta koma can. Domin duk in aka ce El Clasico ta koma yankin Larabawa, tunda kaga yanzu za ka ga gidajen kallo da suke nan ƙasashenmu ba a sa irin wannan wasannin ma na ƙasashen Larabawa. Kawai daga Premier ta Ingila sai La Liga ta Spain, sai aƙalla ka ce irin Serie A ta Italiya da kuma wancan Ligue 1 ɗin can da ake yi a irin su Paris Saint-Germain. Amma irin waɗannan kofunan na ƙasashen Larabawa, ɗan mai kallon bal, ba wai wanda ba ruwansa ma baya kallon bal ba, ɗan kallon bal ɗin ma ba zai gaya ma sunayen kulab uku huɗu a yankin Larabawa ba, ba kuma zai gaya maka ma sunan kofin da suke bugawa ba. To amma ya kake gani yanzu idan Ronaldo ya koma can, Messi ya kai, ka san dai yanzu Ronaldo da ya koma can sai ka samu waɗansu 'yan wasa fitattu nan da shekara ɗaya biyu sun koma wannan ƙasashen ko? To in Messi ya koma kuma, to zan iya ce maka kuma nan da wata 4, wata 6 za ka yi mamakin 'yan wasan da za su koma can. Wato za a ringa kuma, tunda in aka ce ana El Clasico a can, kaga kowace ƙungiya cikin wayannan ƙungiyoyin za ta kama farautar manyan 'yan wasa kenan. Lallai a fili yake cewa wato Saudiyya ta hau wani gwadabe. To alhamdulillah, a nan nake so da amfani da wannan damar na gaya wa mutane wani abu da malamanmu suka sha faɗa. Akwai wata aya a farko farkon suratul A'raf. A A'raf Allah ya faɗa ya ce me? Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tazakkarun. Wato Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar muku daga Ubangijinku, Qur'ani da hadisi. Wala tattabi'u min dunihi awliya, duk abin da ba wannan biyun ba kar ku bi shi a matsayin abin so ko abin da za ku yi wa da'a. Kaga Allah ya ji kan Malam Jafar da wani yake cewa da shi, ka ce kaza bid'a ne, ka ce kaza bid'a ne, ai a Saudiya ma ana yi. Ina jin da yawa mun ji wannan karatun ko? Sai Malam Jafar ya bashi amsa da me? Sai Jafar ya ce to Saudiya ita ce da ita ake koyi. Ai dama Allah bai ce ka bi Saudiya ba. Ba Saudiya ce a babbi ba. Ana shan giya a Saudiya, ana caca a Saudiya, duk abin da ka sani na fasikanci ko zina ko luwaɗi, ba abin da baya a Saudiya. Ya zama daidai kenan tunda ana yi a Saudiya? Kaga bai zama daidai ba. Saboda haka kar a zo a ce ma a sallah yin kaza bid'a ne, ka ce ai a Saudiya ma ana yi. Ladanci, mutum ya dinga ɗaga murya a bayan liman ba gaira ba dalili bid'a ne, ka ce ai a Saudiya ma ana yi. To Saudiya da ake yi ne me? A Saudiya ma akwai jahilai. Wani jahilin da yake Saudiya a layin kuma ba irinsa. Ina so ka fahimci wannan. Shi addini ko a bayan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam kake, in baka yi karatu ba ai jahili zaka zama. Ina fatan ƴan uwa su fahimci wannan. Saboda haka sai Jafar ya tabbatar da cewa wato dama ba Saudiya aka ce abu ba, sai ya jawo ma wannan ayar ta Araf, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Kaga cewa ku bi abin da aka saukar daga Ubangijinku, kar ku bi duk abin da ba shi ba. To kaga duk abin da ba shi ba ya shafi waliyinka, shehinka, Saudiya, Madina, ina ne, Duka ba su aka ce ka bi ba. Abin da ike an saukar daga Ubangijinka aka ce ka bi. Saboda haka wannan a fili yake, dama Saudiya ba ita ce abar bi ba. To yanzu ya kake gani masu tsammanin cewa Saudiya ce abar koyi? Ya kake tsammani da ita ce abar koyi ba Ƙur'ani da hadisi ba? Ai kaga da kai me kake tsammanin Saudiya za ta zama a layin da ake tafiya yanzu? Ai kai nan da shekara 10 ba sai an gaya ma Saudiya yadda za ta koma ba. Sai dai a ce Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, tunda duk wani Fir'auna da zai zo, Allah yakan turo Musa nashi. Shi yasa Fir'auna ba zai ƙare ba, to kuma Musa ma ba zai ƙare ba. Wannan kalifan na Saudiya ko kuma dai dukkan mahukuntan da suke buɗe waɗannan ƙofofin na shaiɗanci a Saudiya, muna nan da ku za ku ga Allah ya turo musu Musansu wanda zai zo wato ya gyara wannan ɓarnar a dawo kan layin da ake tafiya. To in ko ba haka ba aka tafi a haka, ai kai ka san kake mamakin Saudiya nan da shekara 10 kuma yadda za ta koma. Amma muna fatan Allah maɗaukakin sarki.